Ku yi mana subscribe tare da danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha tamu mai suna Asalin Hausa Novel TV.
Assalamu alaikum. Haske Biyu kashi na 18. Tun bata kammala karanta takardar ba, ta fara ruwan hawaye. Sai da ta kammala ta saki takardar, sannan ta saki kuka mai cin rai. Ali yana kallon ta amma bai ce mata komai ba. Sai ma miƙewa ya nufi sama ya haye yana wani ɓoyayyen murmushi. Ya bar ta a nan falon tana faman kuka kamar ta haɗiyi zuciyarta. Marwan bayan sun kai Daddy hospital, nan Doctor ke ce musu ya shiga doguwar suma, bai farka ba sai da ya shekara 1. A hakan ma bai samu wata cikakkiyar lafiya ba, don kullum cikin shan magani yake. Magana ma gagarar shi take, ya daina yi wa kowa magana. Ko ni sai a hankali yake buɗe baki ya min magana. Daga haka muka samu labarin Momi ta auri Ali, har sun haifi baby. Hakan ko ba ƙaramin tada da hankali yayi ba. Haka ciwon shi ya sake tashi. Na taƙaice miki, shekara 3 da Daddy yayi a gidan prison ɗin nan, a hospital ya yi su. Daga baya suka zagaye suka kashe shi. Wata ɗaya bayan rasuwar shi suka zagayo kaina suka yi ƙoƙarin kashe ni, amma na tsira. Kawai wata rana ina barci wasu sojoji suka shigo suka kama ni, suka kai ni wajen chief. Wai na yi ƙoƙarin guduwa suka kamo ni. Daga haka ya mayar da ni kotu, suka sake shirya min ƙarya da gaskiya. Aka sake yanke min hukuncin shekara 20 bayan 5 ɗin farko. Bayan na yi shekara 5, Sami ya kawo min ziyara a prison. Nan ne yake bani labarin abin da ya ji a ranar da hakan ta faru. Ashe duk maganar da Ali suka yi Sami ya ji su. Har ma ya yi ƙoƙarin tahowa ya faɗa min, amma Ali ya hana shi fita, ya kuma hana shi komawa UK saboda can Aziza ta tafi da ke. Amma duk da haka sai da ya tafi UK don ganin ki. Amma duk lokacin da kika tambaye ta akan Momi da Daddy, maganin barci take baki. A haka har kika kai shekara 16, sannan ta juya labarin ta faɗa miki ƙarya da gaskiya. Na san abin da ya sa kika matsa mata ku taho Najeriya. Duk abin da ya samu familin mu har da wannan matar a ciki. Faɗin Marwan da ya tsare Safa da idanu sai faman ruwan hawaye take. A ce matar da take kira da Momi ita ce ta raba ta da mominta, ta kuma raba ta da mahaifinta, sannan ta raba ta da ɗan uwanta. Marwan kuwa yana gama faɗar haka ya saki wani ƙayataccen murmushi, ya kai hannu ya ɗauki spoon yana cewa, ni fa gaskiya in ba kusan cake ɗin nan zan cinye abu. Ya faɗa yana sa spoon cikin cake ɗin. Wani ɗan ƙaramin tsaki Asad ya yi kafin ya ce, wai har yanzu ba za ka daina wannan shan sugan ba? Ka tsaya ka yi magana mana. Da sauri Marwan ya katse shi da cewa, ka ga Sasha, ka fita daga harkata da cake ɗina wallahi. Tsaya ma tukun, sai yanzu ka tuno da ni? Ka san tsawon shekara nawa na yi ina jiran ka? Duk wasu hujjoji da zai nuna ba ni da laifi sai da Sami ya tara su. Zai mai da ƙarar a kotu don ya fitar da ni daga nan, amma na hana shi kawai saboda kai. Me yasa za ka ɗauki lokaci haka? Ni fa duk duniya bayan Allah da kai kaɗai na dogara a barin gidan nan, amma ka share ni. Da haka ka ƙyale ni da ci cake ɗina malam. Ya kai ƙarshen yana cika spoon ɗin shi da cake. Ya kai baki yana harara Asad ta wutsiyar ido. Kallon shi da kyau Asad ya yi, sai da ya gama cinye cake ɗin bakin shi sannan ya miƙe. Daga saman chair ɗin da yake ya rungume Marwan yana faɗin, na yi kewarka sosai. Kowace safiya da tunaninka nake tashi. Wannan karan shine na uku ina zuwa Najeriya neman ka, amma sai yanzu na samo ka. Ka yi haƙuri na barka a wajen nan tsawon shekaru. Wani ɗan ƙaramin murmushi Marwan ya yi kafin ya rungume Asad ya ce, ni ma na yi kewarka sosai. Yana gama faɗar haka ya jiyo muryar Safa tana kuka. Da sauri ya raba jikin shi da na Asad yana kallon ta ya ce, sister, me yasa kike kuka? Dan Allah ki yi shiru, ke san bana son haka. Girgiza mishi kai Safa tai tana faɗin, a'a ba zan iya ba. Matar da na ɗauki tsawon shekaru ina kiranta momi, ita ce ta raba ni da komai nawa. Saboda me za ta min haka? Me Daddy ya mata da za ta yi mishi irin wannan abun? Duk saboda abin duniya? Bata kai ƙarshen maganar ta ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Da sauri Amar ya matso kusanta, ya kai hannu ya janyo ta jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta yana cewa, dan Allah ki bar kukan nan, ba fa dan kina da datto a gida ba za ki na zaune kina irin wannan kukan. Idan wani abu ya same ki ba zan ji daɗi ba, ya faɗa cikin sanyin murya. Asad bai bi ta kansu ba, ya juya ya kalli Marwan ya ce mishi, kar ka damu, gobe zan fitar da kai daga nan. Girgiza mishi kai Marwan yayi yana cewa, no Sasha, ba na son ka yi amfani da matsayinka don fitar da ni daga wajen nan. Ina son mu bi tsarin dokar da suka juyar mana. Akwai duk wasu bayanai da zaka buƙata wajen Sami, wajen Fofi ma ba za a rasa ba. Ka mai da ƙarar kotu, ka wanke sunana da na mahaifina. Ta haka kawai nake son fita daga nan. Kar ka damu, na ce maka gobe za ka fita daga wajen nan. Ai kai ma ka san Rusiya ba ta da ido akan Najeriya. Ta yadda ka faɗa ta hakan zan fitar da kai. Dan sai da na yi ƙwaƙƙwaran bincike akan case ɗinka kafin na taho nan. Wata 'yar ƙaramar dariya Marwan yayi yana cewa, shi yasa na ce kamar robot kake. Akwai ƙwaƙwalwa mutumin nan nawa, ya faɗa cikin zolaya. Ɗan ƙaramin tsaki Asad ya yi, yana shirin magana Bashir ya matso kusan Marwan ya ce, Ya kamata ku duba abin da ke faruwa gaban ku, ya faɗa ƙasa-ƙasa. A tare Marwan da Asad suka juya, a tare suka zaro idanu. Asad sai da ya ji zuciyar shi ta buga, yana kallon Amar da Safa suna kissing ɗin junansu cikin kwanciyar hankali. Idanuwa lumshe, da alamun sun manta da mutane a wajen. Ba shiri Marwan ya juyo ya kalli Asad, irin kallon nan na ina son ƙarin bayani. Gyaɗa mishi kai Asad ya yi kafin ya juya ya ce, "Kai Amar, baka ga da mutane a wajen ba?" Ba shiri Amar da Safa suka ware idanunsu a tare. Da sauri ya ɗauke hannun shi daga saman kumatunta, ya zame bakin shi daga cikin nata, ya miƙe da sauri ya fice ɗakin. Yana fita Safa ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, "I'm sorry, Aryam." Wani ƙayataccen murmushi Marwan ya saki yana cewa, "Sister, kina son shi?" A hankali ta gyaɗa mishi kai alamun eh. "Tashi ku je to." Da sauri ta ɗago kai har za ta buɗe baki ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce mata, "Na yi farin cikin hakan, na san duk duniya ba za ki samu wanda zai so ki tsakanin da Allah kamar Amar. Zan ɗauki wannan albishir a matsayin birthday gift ɗina, don haka ki kwantar da hankalinki, ki tashi ki je, kina buƙatar ki huta. Sannan don Allah idan kin je kar ki nuna ma wannan matar kin zo garina har na faɗa miki abin da ya faru. Ki gwada mata kamar ba abin da ya faru. Ta haka ne kawai za mu iya kama ta. Idan kika gwada mata wani canji har ta fara zargin ki, za ta yi ƙoƙarin ɗaukar mataki a kai har ta cutar da ke." Da sauri ta taso daga saman chair ɗinta, ta nufi Marwan ta rungume shi tana kuka ta ce, "Ni ba zan iya komawa wajen waccan matar ba, a nan zan zauna tare da kai." Cikin sigar rarrashi ya ce mata, "Don Allah ki tafi kin ji? Gobe Sasha zai fitar da ni daga nan, daga nan ba wanda zai sake raba ni da ke. Rabuwar kwana ɗaya ce za mu yi, kin ji ko?" A hankali ta ɗago kai daga jikin shi, ta kai hannu ta fara goge hawayenta tana cewa, "Da gaske gobe za ka fito?" Gyaɗa mata kai yayi da murmushi ba tare da ya ce komai ba. Murmushi mai ɗan sauti ta yi kafin ta ce, "Shikenan, zan jira ka gobe. Zan shirya maka party na murnar dawowarka." A hankali ya kai hannunsa saman kumatunta ya ce, "Na gode, sister. Yanzu juya ku tafi. Na san Datto yana can yana jiran ki ya kammala aikin da ya fara." Ya kai ƙarshen yana kashe mata ido ɗaya. Wata 'yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta sunkuyo ta manna mishi kiss a saman kumatu ta ce, "I love you, my Aryam. I love you, my Fofi." A hankali ta fara juyawa har ta kai bakin ƙofar ta tsaya ta juyo. Wani ɗan ƙaramin murmushi ta saka mishi, ta ɗaga mishi hannu tana cewa, "See you tomorrow." Murmushi kawai ya yi mata bai ce komai ba. Daga haka ta sa ƙafa ta fice. Tana fita shi ma Asad ya miƙe yana cewa, "I'm going to, gobe zan dawo." "Tsaya, ina son na yi tambaya ɗaya," Marwan ya faɗa. Ba tare da ya zauna ba Asad ya ce mishi, "Ina sauraron ka." Wani ƙayataccen murmushi ya saki kafin ya ce, "Ina Rahab? Me yasa baka zo da ita ba ni ma na ga nawa bebin? Na dai san yanzu ta girma ko?" Wani siririn tsaki Asad ya ja kafin ya fara taka ya nufi ƙofar fita. Wata 'yar ƙaramar dariya Marwan ya yana cewa, "Kai dawo, baka bani ansa ta ba." Ko sannan Asad bai ce mishi ba ya sa ƙafa ya ficewar shi. Yana fita Marwan ya saki wata 'yar ƙaramar dariya. Sannan ya juya ya kalli Bashir ya ce, "Bash, zo mu ci kek. Rabona da kek yanzu wajen shekara 15. Gaskiya lokaci na gudu. Tsaya ma, shekaru na nawa? Dan ni fa gaskiya na manta. Kar a je na tsufa ban sani ba." Wata 'yar ƙaramar dariya Bashir ya yi kafin ya ce, "No, na gode, sir." Tsuke gira Marwan ya yana cewa, "Bash, ka fa sani ba na son wannan abun. Da haka ka zo mu ci wannan kek ɗin. Ya yi daɗi wallahi." Kai ƙarshen yana sakin girar shi. Ɗan ƙaramin murmushi Bashir ya kafin ya tako a hankali ya nufi chair ɗin da Asad ya tashi a kai. Ya juya sannan ya kawo hannu ya ɗauki cokali ɗaya. Ya saka cikin kek ɗin ya guntsuro kaɗan sannan ya kai saitin bakin Marwan. Hararar shi Marwan yana faɗin, "Ba na son shirme." Wata 'yar dariya Bashir ya yi kafin ya ce, "Please sir, ka karɓa. It is your birthday." Wani ɗan ƙaramin murmushi Marwan ya yi kafin ya buɗe baki ya karɓi spoon ɗin. "Sir, zan iya yi maka wata tambaya?" Gyaɗa mishi kai Marwan ya yi ba tare da ya ce komai ba. "Sir, wannan ita ce wadda kake jira tsawon shekaru?" Gyaɗa mishi kai Marwan ya yana murmushi bai ce komai ba. Cikin shakku Bashir ya ce, "Kenan ita ce sister ɗinka Fofi?" Yanzu ma gyaɗa mishi kai kawai Marwan ya. Bashir na shirin magana Sami ya faɗo ɗakin babu ko sallama. Marwan na ganin yanayin shi ya san ba lafiya. Cikin nutsuwa ya ce mishi, "Sami, me ya faru? Lafiya kai irin wannan shigowar babu ko sallama?" Da sauri Sami ya ƙaraso wajen Marwan yana cewa, "Aryam, ina Safa? Allah ya sa bata kama hanyar Kaduna ba." Cikin ruɗu Marwan ya miƙe yana faɗin, "Sami, kwantar da hankalinka, me ya faru ne?" Da sauri Sami ya ce mishi, "Please Aryan, Safa ta zo nan ko kuwa?" "Yeah, ta zo nan, amma yanzu suka bar wajen nan suka koma Kaduna." "Shit!" Sami ya faɗa da sauri ya juya zai bar wajen. Bai yi taku biyu ba Marwan ya riƙo hannun shi yana cewa, "Sami, ka faɗa min me yake faruwa?" A ruɗe Sami ya juyo cikin tashin hankali ya ce mishi, "Aryan, Ali ya tura mutanen shi su kashe Safa." "What?" Marwan ya faɗa da ƙarfi. "Please Aryan, sake ni na tafi. Na taro su tun ba su bar garin ba. Dan in suka bar garin wallahi akwai matsala. Ali ya tura 'yan daba suna jiran su daidai fita garin Abuja." Cak Marwan ya tsaya yana zara idanu. Bai san lokacin da ya saki hannun Sami ba.
Bai ce mishi komai ba, ya juya da gudu ya bar wajen. Yana fita Marwan ya shiga girgiza kanshi yana faɗin, "No, no, no." Ya kai ƙarshen da ƙarfi, ya dunƙule hannun shi ya kai wa tebul ɗin wani mugun bugu, nan take ta rabu gida biyu. Da sauri Bashir ya riƙo shi yana faɗin, "Kwantar da hankalinka sa, babu abin da zai same ta." Ina, ko sauraron shi Marwan baya yi. Cikin fushi yake, idanun shi sun koma jajir. Duk jijiyoyin jikin shi sun fito ɓaro-ɓaro, har wata rawa jikin shi yake. Ɓacin rai iya ɓacin rai yau Marwan ya shige sa. Kamar wani zararre haka yake huci yana girgiza. Kamar zai yi kuka ya ce, "Idan wani abu ya samu Safata, wallahi Ali ba zan ƙyale ka ba, sai na kashe ka." Yana gama faɗar haka ya fara takawa ya nufi hanyar fita wajen. Da sauri Bashir ya bi bayan shi, kar ya ce ya yi yunƙurin cutar da kanshi, amma sai ya ga side ɗin shi ya koma. Yana isa ya same shi kwance saman gadon shi ya lumshe idanun shi. Ɓangaren Sami kuma, kai tsaye hanyar Kaduna ya kama, yana gudu a 360 kamar zai tashi sama. Har ya kai yana ganin hanyar da shirshi. Ya kai wajen awa 1 da minti 35 yana wannan mugun gudun. Har ya bar cikin garin Abuja yana tafiya cikin daji babu kowa daga shi sai Allah. Yana haka kawai ya ja wani mugun birki har sai da kanshi ya bugu da sitiyerin motar. Dum ya ji zuciyar shi ta buga. Har wani sama-sama ƙirjin shi yake yi. Da gudu ya buɗe ƙofar motar ya fito da gudu yana faɗin, "Safa!" Da ƙarfi. Kwance take cikin wani uban jini ya zubo mata har saman fuska. Idanunta ta buɗe sai wani numfashi sama-sama take kamar wadda ke shirin mutuwa. Da gudu Sami ya nufe ta, ya zube saman gwiwoyin shi. Yana tallafa kanta yana faɗin, "Safa, Safa, dan Allah ki tashi, kar ki damu kin ji, zan kai ki asibiti, ba abin da zai same ki. Ba zan bari wani abu ya same ki ba." Yake faɗa mata kamar zai yi kuka. A hankali ta ɗago hannunta har ƙyarma yake ta nuna mishi gaban shi. Leɓen tana motsi a hankali ta furta, "A a Amar." Tana gama faɗar haka hannunta ya faɗi ƙasa. Idanunta suka rufe. A hankali Sami ya ɗaga kai ya kalli saitin da ta nuna mishi. Nan ya ga wani tashin hankalin daban. Wata irin mummunar bugawa da zuciyar shi ta yi har sai da ya dinga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Motar Amar ne da ta Asad sun yi gunduwa gunduwa kamar yadda ake sa wuƙa a yanka nama haka suka yi. Can ya hango Amar kwance cikin wani uban jini. Rabin fuskar shi fatar ta cire har kana iya ganin naman fuskar shi. Ga wani uban rami a jikin shi ko ina yanke yake. Can an caka mishi wani rodi a ciki har da harbin bindiga a hannun shi. Har wani jini ke fitowa daga bakin shi. Da taƙaice muku kamar wanda aka yi yaƙin duniya na biyu a kan shi. Har ka yi tunanin anya wannan wanda ya mishi hakan yana da imani da tsoron Allah a zuciyar shi. Don wannan ko dabbobin daji ba za su iya yi mishi wannan aikin ba. Can gaba ya hango Asad, dama dama shi babu abin da ya same shi sosai a jiki. Amma an caka mishi wani ƙarfe saitin zuciyar shi ya fito mishi har baya. Sai zubar da jini yake. Matsalar da aka samu, Asad fitar sirri ce yayi bai fito da sojojin shi ba. Da duk wannan abun bai faru ba. Kaduna, gidan su Amar. Misalin ƙarfe 2 na yamma. Zaune su Rahab suke cikin falo ita da Soham da Saham. Kowanne yana riƙe da wayar shi yana faman latsawa. Can sai Rahab ta ɗago kai ta kalli Soham ta ce mishi, "Soham, ni fa yau san ban ga Datto da Sasha ba. Datto tare da Mustapha ya fita, Janar kuma ban sani ba. Amma na ga fitar shi." Faɗin Soham ba tare da ya ɗago kanshi ba. Rahab na shirin magana ta ji an turo ƙofar falon an shigo ana sallama. A tare suka ɗago kai don sun gane muryar wane ne. Ba kowa ba ne ba ce dattijon nan da Asad ya taɓa yin magana da shi a Rusiya. Ina kyautata zaton shi ne Musaddiq. Wata 'yar ƙaramar ƙara Rahab ta saki kafin ta tashi da gudu ta rungume shi tana faɗin, "Daddy, da gaske kai ne?" Wata 'yar ƙaramar dariya Musaddiq ya yi kafin ya ce mata, "Kun taho kun ƙyale ni, ba dole na taho ba ni ma." Yana gama faɗar haka Sohan da Saham suka taso tare, suka nufe shi suka rungume shi, suna faɗin, "Mun yi farin ciki sosai da ganin ka Daddy." "Ni ma na yi farin ciki," Musaddiq ya faɗa yana kai hannu ya rungume su jikin shi. Suna haka suka jiyo muryar mace a bayan Musaddiq tana sallama. Ba kowa bace sai momin Amar, wadda ya baro a UK, wato Fatima. Da sauri Rahab ta saki Musaddiq tana zara idanu tana murmushi ta ce, "La momi, Daddy kenan tare kuke?" Wata 'yar ƙaramar dariya Fatima ta yi tana shirin magana Musaddiq ya riga ta cewa, "Eh, tare muke. Na kira Sasha amma bai ɗaga ba, ina yake? Na yi mishi faɗan barin mu da ya yi a airport." Da sauri Sohan ya ce, "Sasha ya fita, shi ma Datto ya fita tare da ƙawar shi." Ya kai ƙarshen yana sakin wani murmushin mugunta. Wata 'yar ƙaramar dariya Fatima ta yi kafin ta ƙaraso cikin falon. Gefen Musaddiq ta tsaya tana faɗin, "Ai mu saboda Datto muka zo." Cikin ruɗu Rahab ta ce, "Momi, saboda Datto kuma? Kenan ba ni kuka zo gani ba?" Ta kai ƙarshen cikin shagwaɓa. "Fofi, Datto ne ya tura jirgi muka taho da sunan wai yana son mu nema mishi auren bebin ya koma UK da ita." Musaddiq ya faɗa yana murmushi. Wani ƙayataccen murmushi Rahab ta saki tana washe baki. Tana shirin magana Sohan ya riga ta cewa, "No Daddy, da gaske Datto auren Mustapha zai yi?" Ya faɗa yana zara ido. Gyaɗa mishi kai Musaddiq ya ba tare da ya ce komai ba. Wata 'yar ƙaramar ƙara Rahab ta saki kafin ta ce, "Ni dama na san Datto yana mugun son sista. Duk lokacin da yake kallon ta har wani ƙyalli idanun shi suke yi."
Yanzu ke Rahab, sa idon da kike yi wa Datto har ya kai haka? Faɗin Sohan yana matsa gira. Wata 'yar ƙaramar dariya Rahab ta yi. Suna shirin yin magana suka ji an turo ƙofar falon an shigo da sallama. A tare suka jiyo suna kallon Sami da ya shigo falon, jikin shi duk jini ne. Ga yanayin fuskar shi cike da tashin hankali. A ruɗe Fatima ta ce mishi, "Sannu ɗan saurayi," ta faɗa cikin sanyin murya. A hankali Sami ya ƙaraso cikin falon ya tsaya gaban Musaddiq ya ce, "Don Allah ina son ganin familin Asad da Amar," ya faɗa cikin raunin murya kamar ya yi kuka. Kallon juna Musaddiq da Fatima suka yi, fuskokinsu cike da alamun tambaya. A hankali Musaddiq ya juyo ya kalli Sami ya ce mishi, "Ni ne Musaddiq, ni ne mahaifinsu. Wani abu ne ya faru da su?" Ya tambaye shi don zuciyar shi ta fara bugawa da ƙarfi. A hankali Sami ya kai hannu cikin aljihun ya fitar da wata takarda ya miƙa Musaddiq yana cewa, "Amar ne ya ce na baku wannan." A hankali Musaddiq ya kai hannu ya karɓi takardar. Bugun zuciyar shi na ƙara tsananta. A hankali ya buɗe takardar ya fara karanta abin da ke ciki kamar haka. "Hi Daddy, hi Mommy, na san za ku tambayi kanku abin da ya sa na rubuta muku wannan wasiƙar. Na so na yi muku bankwana yadda ya dace, na yi muku ganin ƙarshe, amma lokaci bai isa ba. Mommy, ke ce kyakkyawar mace a cikin duniyata. Ina son ki fiye da komai a duniya. Na gode da irin tarbiyyar da kika bani da kulawa. Daddy, kai ma jigo ne a cikin duniyata. Na gode da irin soyayyar da ka nuna min. Ban san cewa neman soyayyata zai yi sanadiyyar rabuwata da ku na har abada ba. Amma duk da haka ina farin ciki na haɗu da macen da ta saye zuciyata da murmushinta. Don Allah Mommy da Daddy, don Allah, don soyayyar da kuke yi min, ina so ku yi aure. Don Allah, don Allah. Sannan ba zan so ku raba zuciyata da abin da take so ba. Burina na ƙarshe shine auren wadda zuciyata take so. Dalilin ta ne na shigo Najeriya har na sa kuka shigo kuma. Yanzu kuma ina son ku nema Asad auren Safa saboda ita ce burin zuciyata. Kuma ba zan so a raba zuciyata da abin da take so ba. Wannan shine burina na ƙarshe. Ina son ki Mommy sosai, ke ce rayuwata." A ruɗe Musaddiq ya ɗago ya kalli Sami, murya na ƙirma ya ce, "Ban gane abin da ke cikin takardar nan ba. Ina Amar? Ina Asad?" Nan Sami ya shiga faɗa musu abin da ya samu Amar, Asad da Safa a saman hanya. Daga haka ya ɗauke su ya kai su asibiti. Wata irin razananniyar ƙara Rahab ta saki lokaci ɗaya ta faɗa jikin Sohan da yake shine kusanta. Ta rungume shi tsam. Duk mutanen wajen mutuwar tsaye suka yi, especially Fatima. A razane ta nufi Sami tana faɗin, "Dan Allah ina Amar ɗina yake? Ba abin da ya same shi dai ko?" Ta faɗa tana sakin kuka. A hankali Sami ya sunkuyar da kanshi, hawaye na zubo mishi, ya ce, "Ki yi haƙuri, ya riga da ya mutu, ya bawa Asad zuciyar shi. Dan Allah mu je asibitin da na kai su." Bai gama rufe bakin shi ba ya ga Fatima ta nufi ƙofar fita falon da gudu. Tana sakin kuka. A hankali shi ma Sami ya juya bi bayanta. Suna fita Musaddiq ya juyo ya ce ma Sohan, "Ku zauna a nan, ba za mu jima ba." Yana gama faɗar haka, ko ansar su bai jira ba, ya bi bayan Sami ya bar falon. Yana fita Rahab ta sake sakin wani sabon kukan mai cin rai. Da sauri Sohan ya rungume ta yana bubbuga bayanta. A hankali yana cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan." Da sauri ta katse shi da cewa, "Sohan, kana ji cewa yayi Dotto ya mutu. Shikenan yanzu ya bar mu, ba zan sake ganin shi ba." A hankali shi ma Sahan ya ƙaraso gefen Sohan ya tsaya ya dafa shoulder ɗin Rahab yana faɗin, "Fofi, dan Allah ki daina kukan nan. Ko so kike ki saka mu kukan mu ma?" Girgiza mishi kai tayi tana faɗin, "Ba zan iya ba, bana tunanin zan iya jure rashin Dotto. Dan Allah, in mafarki nake yi ku tashe ni. Ki yi haƙuri dan Allah, ki daina kukan nan." Faɗin Sohan cikin raunananniyar murya, hawaye na zubo mishi. Da sauri Saham ya juya ya nufi sama da gudu ya haye.